Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa tashar Al'amuran Duniya TV. Ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sarautar Mutuwa, littafi na uku, wallafawar marubuci Mansur Usman Sufi. Idan masu saurare ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Aljani Za'aratul Layal yana bawa yarinya Shiraiba labarin wata jaruma mai ɗauke da juna biyu, wacce ta shigo a cikin daji tana cikin tafiya naƙuda ta kama ta. A waɗansu dakaru suka kawo mata hari bayan ta haifi abin da ke cikinta. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Kwatsam ba zato babu tsammani sai aga wata murgujejiyar zakanya ta fitar burgu daga cikin kogon dutsen da ke dajin. Ta da kowawan tsalle ta bangaji ƙirjin badakaran. Saboda ƙarfin bangazar sai da badakaran da dokinsa suka yi sama tamkar an janye su da ƙugiya. Sannan ga bisani suka faɗo ƙasa ko shura ba su ba. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin zakanyar da mayaƙan. Daga can sai zakanyar ta wani irin gurnani gami da hargagi, sannan ta dako sufa zuwa kan mayaƙan. Ko daga ganin hakan sai dakarun suka ɗaga makamansu suna ihu da kuruwa mai firgitarwa. Suka ɗauki zuwa kanta aka ruguntsime da azababban yaƙi mai matuƙar muni, ban tsoro da ban al'ajabi. Hoho, haƙiƙa yaƙi shine matattarar dukkan musiba da bala'i. Idan gwani ya haɗu da gwani a yaƙi, juriya da naci suka game waje guda, dole ne artabu ya zama abin tsoro kuma tashin hankali. Nan fa zakanyar ta wanzu tana hallaka dakarun, ya zama na cewa duk inda ta sanya a gaba sai dai kaga dakaru na zube a ƙasa matattu. Inda zaka ga yadda zakanya ke kashe dakarun, dole ne ka jinjina mata. A duk sa'ad da dakarun suka kai wa zakanya hari, idan ta wurƙila sai ga ta wurƙila da zamewa ta kaucewa harinsu. Kafin badakaran ya sake ɗaga takobi, zakanya ta daka tsalle sama ta sanya faratanta ta tsire masa idanu. Ruwan idanun nasa ya tsiyaye, take badakaran zai sale ƙasa daga kan dokin shi yana mai kurma ihu. Ga wasu lokutan ma idan ta daki badakare a wuya sai ka ji wuyan nasa ya yi ƙara ya karye rukus, ya faɗi ƙasa matacce ko shirawa bai yi ba. Hakika wannan dakaru suna ganin tashin hankali da basu taɓa ganin irinsa ba, domin kafin cikar rabin sa'a zakanya ta kashe fiye da rabin su. Nan fa ƙarar karabniyar ƙarafa, ihun mazaje, hanniyar dawakai haɗe da gunanin zakanya ya cika dajin baki ɗaya. Ƙura ta tunnuƙe sararin samaniya saboda yadda dawakai ke yin turmutsutsu ko fatan suna karta ƙasa. Ohoho, hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce, wuya ko da magani ba daɗi. Hakan ne ya faru ga sauran dakarun, domin ko da suka ga cewa a kowane lokaci za su iya sheƙa barzahu sai suka fara cika wandonsu da iska domin tserewa. Amma sai zakanya ta dinga ƙure musu gudu tana mako su da kan dawakansu suna muguwar hallaka. Kafin wani lokaci gawarwakinsu sun wanzu a ƙasa. Kawai sai zakanya ta juya ta rufafi inda wannan jaririya ke kwance a ƙasa tana mai fitar da wani irin gurnani. Lokacin da aljani Za'atul Layal ya zo nan a labarin da yake bawa yarinya Shiraiba sai ya shiru da bakin shi. Cikin alamun tsananin damuwa Shiraiba ta dube su ta ce, "Haba ya masanin hikayar duniya, me sanya za ka yanke mini wannan ƙayataccen labari mai ɗan karen daɗi gami da ɗan tausayi? Hakika na ƙago na ji a wani hali wannan mata da jaririyarta suke ciki, ko wacce ce kuma wace ce wannan zakanya da ta ci rayuwarsu? Shin mahaifiyar yarinyar tana raye kuwa ko ta mutu ne sakamakon harbin da wannan badakare mata a gadon bayanta?" Ko jin waɗannan batu sai aljani Za'atul Layal ya dubi yarinya Shiraiba ya ce, "Ki leƙa zuwa ƙasa ma nake gani." Da jin hakan sai ta sunkuya da kanta zuwa ƙasa, aiko sai ta hangi wani irin baƙin daji mai ɗauke da siffar ban tsoro. Sai kila zuwa ya dubi aljani Za'atul Layal ya ce, "Me ka fahimta game da wannan daji da ke gabanmu?" Za'atul Layal ya yi shiru kamar mai tunanin wani abu, daga bisani ya ce, "Ya shugabana, wannan daji da ke gabanmu yana ɗauke da tsananin sanyi, don haka dole ne kowannenmu ya sanya sutura na kariya. Sannan kuma dukkanin dajin da ya kasance a tattare da wannan yanayi, dole ne a samu miyagun halittu masu shan jinin bil'adama a cikin shi. Sai dai inda gizo ke saƙar shi ne, ba da tabbacin wani irin halittu ne a cikin wannan daji." Ko jin wannan batu daga bakin Za'atul Layal sai kowa ya sha jinin jikin shi. Cikin hanzari sarki Lazuwar ya zura hannunsa a aljihu ya ɗauko madubin tsafin shi da nufin ya gudanar da bincike. Amma sai aljani Za'atul Layal ya wuf ya dakatar da shi gami da cewa, "A'a ya shugabana, kai sani cewa amfani da sihirin tsafi a wannan tafiya namu abu ne mai matuƙar haɗari, domin baka da tabbacin cewa wanda za ka gudanar da bincike a kan shi bai fi ka ƙarfin sihiri ba. Mafita ɗaya ce kowannen ya kasance cikin shirin ko ta kwana. Domin gashi yanzu la'asar ta gabato, lokacin da za mu ɗauka a cikin dajin zai iya zama cewa mu kwana a cikin shi domin huta gajiya." Da jin wannan batu daga bakinsa sai kowa ya sanya wa rigunan kansa rigunan sanyi tun daga ƙasa har sama, kuma ya gyara tsayuwar makamansa domin shirin ko ta kwana. Za'atul Layal kuwa ya ƙasa lu da fuka-fukansa a hankali ya sauka a bisa kan turba. Sa'ad da kuwa ya arba da dajin da aka sauka sai tsoro ya kama shi ainu.
Shi dai dajin ya kasance gaba ɗayansa ɗauke da waɗansu irin dogayen bishiyu masu tsinin tsiya, masu tattare da sarƙaƙiya, babu wani waje da mutum zai ajiye ƙafar shi face dusar ƙanƙara ce. Babu abin da zai ƙara firgita mutum kuma ya jefa shi a cikin tsoro face yadda shiru ya wanzu a dajin tamkar babu wata halitta mai rai a ciki ko da kiyashi. Ga hatta irin tsuntsayen da ke shawagi a sararin samaniya babu su. Nan fa aka fara tafiya cikin ɗarɗar domin shirin ko ta kwana. Amma bisa mamaki sai gashi an shafe tsawon rabin sa'a ba tare da an ji motsin wani abu mai rai ba. Alaman da ya sanya kowa ya fara sakin jikin shi kenan. Ana cikin wannan tafiya ne tsinin wata bishiya ya yanki bawa Zafiyar a cinyarsa, jinin ya zuba a ƙasa. Kawai sai aka ji gaba ɗaya dajin ya kaure da wani irin gurnani mai ban tsoro. Ba shiri kowa ya sanya hannayensa ya toshe kunnensa domin ji yake kamar zai kurumce. Abin da Sarki Lazuwar ba sani ba shine jinin da ya zuba a wannan daji shine alamun da halittun ke ganewa cewa wani bil'adama ya shigo. Kwaɗan ba zato ba tsammani sai aga waɗansu irin zaratan muridai na fitowa daga kowace kusurwa a dajin. Muridan sun kasance masu tsawo tamkar bishiyar kuka, jikinsu a mammaɗe yake tamkar duwatsu, suna da rafkeken kai mai ɗauke da idanu ƙwaya ɗaya jal wanda ya kasance jajir tamkar garwashin wuta. Fuskokinsu munana ne tamkar ba su taɓa dariya ba, babu kyan gani. Duk sa'ad da suka wangale bakunansu sai ga wani irin yawu jini na da lala, hannayensu na ɗauke da waɗansu irin masifaffun makamai na yaƙi da idanu bai taɓa ganin su ba. Aƙalla adadin muridan ya kai guda 3,000 da ɗoriya. Lokacin da muridan suka kammala yi wa Sarki Lazuwar ƙawanya, sai aka fara kallon kallo tsakanin ɓangarorin biyu. Tsawon daƙiƙa 40 ana cikin wannan hali, sai daga bisani ne muridan suka yi wata irin kururuwa mai firgitarwa game da jefa tsoro a zuciyoyin dandazon mayaƙa a filin daga suka ɗauki zuwa kansu. Ko daga nan hakan sai Sarki Lazuwar suka yi kururuwa suka ruga zuwa kan muridan. Ana haɗuwa aka yi mugun karan batta. Ho ho, haƙiƙa tashin hankali ba a sa maka rana. Kuma ita wutar bala'i kafin ta zo ne ake guje mata, amma idan ta zo kawai sai dai a miƙa wuya domin samun mafita. Kaito ana fara wannan artabu ne Sarki Lazuwar suka fara gane cewa shari ruwa ne ba abinci mai nauyi ba, domin muridan sun zame musu tamkar gobarar annoba. Duk sa'ad da ɗaya daga cikin muridan ya kai wa Sarki Lazuwar hari da makaminsa, idan suka goce saran sai ga duk abin da ya sauka ko da bishiya ce sai ga ta rabe zuwa gida biyu ta faɗo ƙasa rikica tana shirin danne su. Kafin ka ce mai tuni muridan sun hallaka fiye da dakarun Sarki Lazuwar gami da kuyangi 200. Al'amarin da ya matuƙar firgita Sarki Lazuwar kenan. Babban abin da ya fi dugunzuma hankalinsa shine yadda muridan suka kasance masu matuƙar zafin nama, tamkar jikunan su ba na jini da tsoka ba ne. Shi kansa aljani Za'atullah duk da irin tsananin ƙarfin damtsansa sai ya zama na muridan sun gagare shi. A ɓangaren yarinya Shireba kuwa ana cikin wannan yaƙi ne wani daga cikin muridan ya kawo mata wani wawan sara a gatarinsa da nufin tsinke mata wuya. Cikin wani irin baƙin zafin nama ta zillewa saran, gatarin muridin ya shige cikin ƙarƙashin ƙasa. Shireba ta ɗame bakanta ta harbe shi da kibiyar ta idonsa. Ko da kibiyar ta soke a idon badakaran, ko da kibiyar ta soke a idanun badakaran sai ya fashe, jini ya dinga kwaranya tamkar an buɗe kan famfo. Nan fa muridin ya faɗi ƙasa yana mai kwarara ihu yana birgima a ƙasa. Zuwa wani lokaci ya sheƙa barzahu kuma na jikin shi ya daina motsi. Ko da yarinya Shireba ta irin gagarumar nasarar da samu sai ta cika da matuƙar farin ciki. A sannan ne ta fahimci cewa ruhikan muridan na zaune ne a cikin idanunsu guda ɗaya da ke tsakiyar goshinsu. Kawai sai ta ci gaba da ɗame bakanta tana harbin muridan a idanunsu cikin matuƙar ƙwarewa da zafin nama. Gaskiyar masu iya magana suka ce kyan faɗa a kwana ana yi, kuma kyan ɗa ya gaji ubansa. Nan fa Shireba ta dinka bayyana irin sadaukantakar da take ɗauke da ita. Hakika babu wanda zai arba da yarinya Shireba a cikin wannan hali face ya jinjina mata. Bangaren Sarki Lazuwar kuwa da sarkin yaƙi, sa'ad da suka ga yadda yarinya Shireba ta gano ragon muridan ta samu nasarar hallaka su, sai suka fara yin koyi da ita. Ya zama na cewa suna daka tsalle suna hawa kan muridan suna amfani da takubansu suna soke musu idanu. Aljani Za'atul Layal kuwa ya dunkule hannayensa ya shiga naushin muridan a idanuwansu. Duk wanda ya gabzawa naushi sai kaga ya faɗi ƙasa matacce. Ho ho, haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce idan kiɗa ya canza dole ne rawa ma ta canza. Dan fa muridan suka fara gane kuransu suna yin muguwar hallaka a banza. Kuma ya sadan mutum idan ya ga yadda Sarki Lazuwar ke da gargazar muridan dole ne ya jinjina masa, ya tabbatar da cewa tabbas ya cika gwarzon duniya kuma sarkin sadaukai. Saboda yadda yake kashe muridan tamkar yana sassabe a gonar auduga. Lokacin da ya shafe tsawon sa'a ɗaya yana wannan artabu sai zama na duhun dare ya fara kawo kai. Nan take tsananin sanyin da ke dajin ya ƙaru ainun. Nan fa Sarki Lazuwar suka shiga cikin wani irin mawuyacin hali gami da tashin hankali, domin a kowane lokaci za su iya sheƙawa barzahu, muridan kuwa za su iya samun nasara a kansu. Ko daga nan Abin da ke shirin faruwa. Sai Sarki Lazuwar ya karanto ɗinsa da lasaman tsafi domin samun mafita. Kai co, hakika rashin sani ya fi dare duhu. Da a ce Sarki Lazuwar ya san abin da zai biyo baya, da bai gangancin karanta da lasaman tsafin ba. Domin faruwa hakan ki da wuya, sai wata irin iska ta musamman ta mamaye dajin baki ɗaya, wacce ta sanya tsananin sanyin ya tsananta ainun. Kawai sai ya ga jama'arsa na yanke jiki suna faɗuwa. Ko da ya waiga bayansa domin ya ga wani hali yarinya Shuraiba ke ciki, kawai sai ya ga wajen wayan babu alamata. Kafin ya maido da dubansa zuwa ga inda sarkin yaƙi yake, kawai sai ji an gabza masa wawan naushi a fuska. Take hankalinsa ya gushe, ya daina gane komai. Sarki Lazuwar ba su farfaɗo daga dogon suman da suka yi ba, sai a cikin wani ɗakin duhu wanda tsananin duhun shi mutum ko da tafin hannunsa ba zai iya gani ba. Bisa cikin wani irin ƙaton keji da aka yi sa da dallar waɗansu irin itace masu ƙwarin gaske. Jim kaɗan da farkawar tasu, sai kawai suka ga ɗakin ya gaure da wani irin haske na ban mamaki. Sai a sannan ne Sarki Lazuwar ya gane cewa kowannensu a sanye yake a cikin wannan keji na daban. Hatta Aljani Za'atul Layal nasa kejin daban aka yi masa. Da an ɗaɗɗaure hannayensu da sarƙoƙi gami da sasari. Sa'ad da kowannensu ya sake buɗe idanuwan shi tangalar, ya ga babu yarinya Shuraiba ɗaya daga cikin tawagarsu, sai hankulan suka dunzuma ainun, suka firgita. Aka fara tunanin ko yarinya Shuraiba ta hallaka ne a cikin waɗancan wanda aka kashe. Shi kansa Aljani Za'atul Layal da bai kasance bil adama ba, da ya ji babu yarinya Shuraiba a kusa da shi, sai da ya shiga damuwa ainun bisa shaƙuwar da ya da ita. Tsawon lokaci ana cikin wannan hali, sai daga bisani ne aka ji ƙarar buɗe sakatun ƙofar ɗakin. Jim kaɗan ƙofar na buɗewa, sai ga waɗansu zaratan dakarun muridai mutum bakwai sun shigo zuwa ciki. To masu saurare, a nan ma kawo ƙarshen wannan ƙayataccen littafi na Sarautar Mutuwa, littafi na uku, wallafawar marubuci Mansur Usman Sufi. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ƙayataccen wannan littafi. Ku huta lafiya.